بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Maraba da zuwa wannan shafi namu na YouTube, Facebook da sauran kafafen sadarwa. Da fatan kowa yana lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana kurakuranmu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, matattun Allah ya gafarta musu. Da fatan kuna lafiya. Kada ku manta, wannan shafi na Haidar Center for Islamic Propagation za mu ringa kawo muku bayanai daban-daban. Daga cikin littafin da muka zaba domin yi muku bayanai domin sanin makoma ta al'umma a mahangar Ahlul Bait da manzon Allah ya wasiya da biya gare su, akwai littafin Muntahabu Mizanil Hikima. Za mu ji abin da manzon Allah da alayensa suka ce game da yadda rayuwa ta kamata ta kasance. Babi na farko shine babin fifita wasu a kai. Idan muna so mu samu mafi kololuwar daraja, to mu fifita wasu a kanmu. Wannan fifita wasu a kanmu shine sanya Allah ya fifita wasu bayansa sakamakon sun fifita bayansa a kansu, kuma alama ce ta mafi kololuwar cika da kamalar ɗan adam. Wannan fifita kai ko kuma fifita wasu a kanmu ya zo a cikin ruwayoyi. Daga cikin ruwaya akwai abin da ya zo a cikin Gurar Hikam, babin fifita wato wasu a kanmu, daga Sayyidina Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa: Al'itharu al-makarim. Babu wata ɗaukaka, babu wata ɗabi'a da ta kai isar. Wato isar shi mafi ɗaukakar ɗabi'a, shi ne mafi ɗaukakar halaye. Kuma yana cewa: Al'itharu shimatul abrar. Fifita wasu akan mu sifa ce, alama ce ta nagartattun bayi. Yana cewa: Ahsanul ihsan wa ala maratibul iman al-ithar. Al-itharu ahsanul ihsan wa ala maratibul iman. Fifita wasu akan mu shine mafi kyau na kyautatawa. Muna da marhaloli daban-daban. Akwai abin da ya shafi kyauta, akwai kuma abin da ya shafi kyautatawa. Sannan mafi kololuwa shine fifita wasu akan mu. Misalin a kyauta, muna da miliyan 1, sai muka ba wani ₦100, mun ba shi kyauta, ko ₦1000. A kyautatawa kuma mun ba shi 10,000 ko 20,000. Amma a isar da za mu ba shi ko dai rabi ko duka ne. Wannan ƙololuwar imani ne, shi yasa kira shi mafi ɗaukakar martaba ta imani. Da al'umma tana yin fifita wasu a kansu, wato mutum fifita wani a kansa, da an samu ci gaba sosai wanda ba masa, da an samu zaman lafiya mai ɗorewa da duniya ba ta ga irinsa ba. Mu duba mu gani a fagen iyali, shin muna fifita matarmu a kanmu ko matarmu tana fifita mu a kanta? Me wanda yake dukkanin muna son sa, ɗaya ya fifita ɗaya a kai, ya zamanto ya yarda ya kasance ya fifita ɗan uwansa kansa? Wannan muhimmi ne sosai. A ɓangaren siyasa misali, idan wani ya san cewa wani ya hau takara kuma shi ma salihi ne na gari, to sai fifita shi a kansa, sai bar masa takara. Na'am, idan ya san cewa wancan ba nagari ba ne kuma wancan maɓarnaci ne, bai kamata ba ya bar masa, domin shi ma akwai matakai-matakai da inda ya dace a yi fifita kawo ka lara mutane a kanmu da yadda bai dace mu fifita mutane a kanmu ba, saboda a nan wajen cutarwa ne. Mun san cewa a nan Idan muka fifita su akan mu, muka sakar musu, to a nan wajen zai zamanto kenan mun cutar da al'umma, mun cutar da addini, mun cutar da rayuwar mutane. Saboda haka idan ya zamanto har ila yau akwai wani abu da mutum biyu suke so, kuma kai ka san cewa wancan yana so, kana so, mafi ƙololuwar fifita wasu akan mu, mu zaɓi wasu akan mu, shine akwai batun neman aure. Wannan yana son Hindu, wancan ma yana son Hindu misali, sai zamanto ya ga cewa tunda mumini ne ɗan uwansa, bari ya fifita shi a kansa, ya bar masa, ya haƙura. Wannan wa yu'thiruna ala anfusihim a nan za ta tabbata a yi Kur'ani mai girma. Saboda haka fifita mutane da zaɓar buƙatar mutane akan tamu da fifita buƙatun mutane akan tamu ya zo cewa shi ne mafi girman ibada. Al'itharu, fifita mutane akan mu, afdalu ibadatin, shi ne mafi ficiyar ibada, wa ajallu siyadatin, shi ne mafi girman jagoranci. Musamman ma jagoran mutane shi ne wanda zai sadaukar da kansa a kansu, ya fifita su a kansa. Saboda haka a nan wajen za mu ga cewa ba ibada, sallah ko azumi ko hajji ko zakka ko me, bai kai kimar fifita bukatun wasu akan namu ba. Wayanda suke da wannan sifa su ne ya kamata a ce sun kasance jagororin al'umma, kuma a gidaje sun kasance jagorori a gidaje. Wato duk magidanci ya kamata a same shi da wannan sifa, duk malami a makaranta ya kamata a same shi da wannan sifa, duk ma'aikaci a ma'aikata ta hukuma ce ko ba ta hukuma ba ya kamata a same shi da wannan sifa. Jami'in tsaro a duk inda yake ya kamata a same shi da wannan sifa. Shi jami'in tsaro asali ma aikinsa kenan ya fifita bukatun mutane akan nasa. Idan haɗari ya zo ya fuskance shi, ya same shi kafin ya samu mutane. Wannan shi ne aikinsa. Don haka ba mu da baiwa, ba mu da kyauta da ta kai girma da kima da muhimmancin fifita bukatun mutane akan namu. Shi yasa ma yake cewa afdalus saha'i al-ithar, zai yi kyauta ita ce zaɓin mutane akan namu, fifita mutane akan mu. Amma wannan isar ɗin da yake da wannan kima da wannan daraja a wannan zamani da mutane suka kasance sun karanta son alheri ga juna, to yana da sharuɗa. Sharaɗinsa shi ne ya zamanto mumini, muminin kuma ya zamanto shi ma yana da isar, wato mumini wanda shi ma yana da wannan sifa ta fifita wasu a kansa. Idan muka zaɓi, idan muka samu mumini, to za mu fifita buƙatunsa a kan namu, za mu zaɓi biya masa buƙatu a kan namu. Saboda haka idan muka zo cikin mutane, su za mu yi mu'amala da su da ihsani. Wannan formula ce muhimmiya. Na ɗaya, sharaɗin tarayya cikin wannan sifa. Na biyu shine ya kasance mumini. Idan ya kasance babu wannan, to za mu masa ihsani ne, kyautatawa. Saboda haka sauran mutane kai musu mu'amala da kyautatawa, amma mumini kai masa mu'amala da fifita bukatunsa akan naka, zaɓin bukatunsa akan naka, ki fifita bukatunta akan naki, ki zaɓi bukatunta ki bar naki. Wannan shine sharuɗan a ciki. Saboda haka shi yasa ma ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa Imam Ali a cikin wannan koyarwa da ya samu daga malamin sa manzon Allah yana cewa amil sa'iran nasi bil insaf wa amilil mu'minina bil ithar. Yi mu'amala da sauran mutane da adalci, amma kai mu'amala da sauran mutane da kai mu'amala da mu'minai da fifita su a kanka. Don haka a wannan waje ba mu da bambanci.
Idan muka zo a cikin gari, to dokar da take aiki ita ce dokar insaniya, mutuntaka. Saboda Ahlul Baiti suna fifita a mutuntaka akan addini a matakin farko. Wannan yana da kyau mu san wannan, kuma amfanin sanin Ahlul Bait kenan da darussan da suke sun shafi koyarwarsu, cewa Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, suna ganin cewa dukkan mutum madaidaici ne da juna, ba bambanci. Babban misalin Sayyidina Ali da bargonsa da wani Bayahude da awon nasa ne a kotu ya ishi misali a wannan duniya. Shugaban musulmi baki ɗaya, jagoran al'umma baki ɗaya, ya zauna a kotu a waje madaidaici da shi da wanda yake Bayahude a kan bargon da yake nasa ne, kuma alkali ya hukunci da cewa na wannan Bayahude ne saboda ne shi a hannunsa yake. Imam Ali yana buƙatar shaidu, tun da bai kawo ba shi kenan. Wannan ya sanya wannan Bayahude ya yi imani da Ubangiji, kuma ya furuci da fifikon wannan addini mai daraja akan sauran addinai, ya imani da manzon rahama, ya kuma shaida da adalci da walici na Sayyidina Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi. Idan ka zo titi ko kasuwa ko ma'aikata ko makaranta ko ina ne, kai mu'amala da mutane da daidaito da adalci. Kuma mafificin mu'amala shine ka fifita su a kanka. Ka zo wucewa a hanya, wani zai tsallaka titi, ka tsaya ya tsallaka. Ka zo wucewa, wani zai yanka, ka bari ya yanka ya wuce. Musamman ma wani yana sauri, wani ma'abucin buƙata ne. Amma mummunan hali ne ya zamanto ba ka yi wa mutane nasiha, ba yanda za a yi mutane za su wuce ka bar su su wuce. Wannan mummunan hali ne a titi. Haka ma a kasuwa ko wajen wucewa ko a shagon kasuwa ko a ciniki, ka yi wa mutane adalci. Duk abin da ka san cewa kana so a yi maka, ka yi musu. Kada ka ringa yi musu abin da baka so a yi ma. Wannan yana da haɗari sosai kuma ba shi da kyau. Abin da ya kamata gare ka shine duk abin da za ka yi wani, ka yi tunani, kai shin kana so a yi maka shi ko kuwa? Saboda haka mu'amala da muminai da fifita bukatunsu a kanka, mu'amala da sauran mutane, daidaita su da haƙƙi tare da kai, wannan abu ne muhimmi. Gayatul makarim al-ithar, babbar ƙololuwar hadafin kyawun halaye shine a kai ga wannan sifa mai girma mai daraja ta fifita bukatun wasu akan. Saboda haka dukkan abubuwan da aka sanya, ikhlasi, gaskiya, riƙon amana, kiyaye alkawari, jarumtaka, dukkan sifofi kyawawa, babban abin da ake so su koyar da mutum su kai shi matakin ya fifita sauran mutane a kansa. Bil ithar yustaraqqul ahrar. Wannan ruwaya ta takwas yana cewa da fifita wasu akan mu ne muke bautar da 'ya'yaye. Idan ka sadaukar ga mutane, to sai ya zamanto sun zama bayinka. Duk abin da ka ce sai su amsa kuma su taimaka maka. Don haka idan ka fifita mutane, amma a gane bayin da suke da wannan su ne ahrar. Ahrar su ne mutane masu hankali, masu mutunci, masu wato jin ɗaukaka da mutuntaka tattare da su, masu amfani da tunani a kowane lamari, su ne ahrar. Amma idan ba ahrar ba ne, su wa'annan ba abin da za su ƙara sai ɗagawa da girman kai. Wani za ka fifita kanka, za ka fifita shi a kanka, ka sadaukar, ka wahala, ka rayu cikin wato wahala, ka sanya shi cikin jin daɗi. Da ya ga ya gama ginuwa shi kenan, a nan take sai ya zamanto kai kuma sai tura ka ranar da ka fitar da shi daga ciki. Wannan yana faruwa a cikin wannan al'ummar tamu da yawa. Wannan shi ne mafi munin hali, kuma wannan munanan halaye suna jawo wato bala'i a bayan ƙasa. Saboda matuƙar ba mu gode ba, matuƙar ba mu tausaya wanda ya tausaya mana ba, ba mu gode wanda ya mana ni'ima ba, To lallai mu saurari bala'i. Kuma wannan ayar, in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku, amma in kafartum inna azabi la shadid, in kun kafirce azabata mai tsanani ce. Wannan formular tana nan. Mutane sun ɗauka idan suka butulce wa Ubangiji subhanahu wata'ala, to cikin sauƙi za su sha. Wannan ba zai yi ba. Allah ya riga alkawari, lallai kuka yi butulci. Sannan mutane da yawa sun ɗauka butulcewa Allah shine Allah kai tsaye butulcewa, wato mutum ya butulcewa Allah kai tsaye. Ba haka ba ne. Butulcewa Allah shine butulcewa mutanen da suka kyautata maka. Idan mutum ya kyautata maka, ka butulce masa, to ka butulce Ubangiji. Ana son ka fifita bukatunsa akan naka, musamman ma mutumin da ya rene ka, ya girmar da kai, ya mayar da kai mutum. To idan ya kasance baka fifita shi akan ka ba, ka butulce, ka butulce Ubangiji. Shi yasa ranar lahira Allah zai azabtar da bawa akan ya butulce masa. Ya ce, ya Ubangiji, ban gode maka ba. Sai Ubangiji ya ce, ba gode min ba. Mutum zai nemi kafa shaida da cewa ya ce alhamdulillah, ya gode Ubangiji, amma Ubangiji zai gaya masa, shin bawa nawa ne da yi maka kaza, yi maka kaza, ka gode masa? To idan ya ce bai gode ba, Ubangiji ya ce, to ba gode min ba. Da ka gode masa shine ka gode min. A kula sosai duk nan wato bayanai masu muhimmanci wanda za su gyara rayuwarmu daga mahanga ta alayen manzon Allah sallallahu alaihi. Don haka masu a fifita bukatun wasu akan nasu suna daga cikin mafi ƙololuwa. Allah ya kira su abrar, su ne mafi ɗaukakar bayi, mafi nagartar bayi. Kai, su ne muƙarrabun wanda suke a farfajiyar Allah. Alkitabul Karim, Qur'ani mai girma, yana cewa wallazina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sai ce wa yu'thiruna ala anfusihim. Wannan shine muhimmi a wajen, walau kana bihim khasasa. Suna fifita bukatun mutane akan nasu ko da suna da buƙata. Shi yasa a cikin Al'amali na Abdusi, wata ruwaya daga Abi Huraira, daga wani mutum, ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo zuwa ga Annabi, fashaka ilaihi alju, ya kai kukan yunwa, ya Rasulullah, yunwa ta dame ni. Fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ila buyuti azwajihi fa kullu ma indana illa al-ma. Sai manzo Allah ya aika wajen matansa, sai suka ce ba mu da komai sai ruwa. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: من لهذا الرجل الليلة؟ Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, waye zai ɗauki nauyin wannan mutum a wannan dare? فقال علي بن أبي طالب عليه السلام: أنا له يا رسول الله. وأتى فاطمة عليها السلام فقال لها: ما عندك يا ابنة رسول الله؟ Imam Ali, aminci Allah tabbata gare shi, ya ce, ni ne ya Rasulallah, ni zan yi. Ya zo wajen Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa, ya ce, me kike da shi ya ‘yar manzon Allah? Sai ta ce, faqalat ma indana illa qutus sabiyya. Ta ce ba mu da komai sai abincin yara. Lakin na nausir daifana, sai dai mu muna fifita bukatun maƙocinmu. Wannan shine gidan abrar, gidan muƙarrabun, shine gidan wilaya, shine gidan nubuwa, shine gidan risala, gidan Annabi kenan, gidan tsatson Annabi kenan, gidan alayen Annabi. Suna fifita bukatun bako akan na'yansu. Fakala ya ibnata Muhammadin nawwimi sabiyya wa atfihi misbah. Ya ki yar Muhammad sallallahu alaihi wa, ki sanya yara su yi bacci, ki kashe fitila saboda su ji daɗin bacci, dare yayi. Ya ibnata rasul. Falamma asbaha Aliyun gada ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi fa akhbarahu al-khabar falam yabrah hatta anzala Allah subhanahu wa ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Saboda haka sai ya wayi gari sai ba manzon rahama abin da ya faru, bai bar wurin ba sai da Allah ya saukar da ayat cewa suna fifita bukatun wasu a kansu ko da suna da buƙata. A cikin Tambihul Khawatir daga har ila yau Ummul Mu'minin Aisha ya zo cewa ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi salasat ayyamin mutawaliya hatta faraka duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai ci abinci ba ya ƙoshi kwana 3 a jere har ya bar duniya. Har ya bar duniya bai taɓa tsayawa ya ci abinci ba kwana 3 a jere. Za ku ga yau ya kwana da yunwa, gobe ya ƙoshi. Akwai ɗaya daga cikin imaman rahama da suke da wannan, zai ci abincin safe, sannan sai ya ci na dare, sannan gobe sai ya ci na rana. Wato idan yau ya ci abincin safe da na dare, gobe na rana kawai zai ci, jibi ya ci na safe da na dare, gata ya ci na rana, haka yake. So da haka wannan a Majma'al Bayan daga Abi Tufail shi ma yana cewa Imam Ali ishtara Aliyin thawban fa ajabahu fatasaddaqa bihi. Imam Ali ya sai tufafi mai kyau, ya ƙayatar da shi tufafin, sai ya sadaka da shi da ya ƙayatar da shi. Sai ce samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi yaqulu man athara ala nafsihi atharahu Allahu yawmal qiyama aljanna. Duk wanda ya zaɓi mutane, fifita buƙatun mutane akan nasa, Ubangiji subhanahu wata'ala zai fifita shi a ranar lahira. To da haka wannan bahasi ne mai muhimmanci sosai mu gane. A cikin ma wata ruwaya ta ƙarshe a wannan babi, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, wali na shida cikin waliyai, wato cikin wasiyan manzon Allah na Ahlul Bait da ya riko da abisu su 12, yana cewa kana inda Fatima sha'irun faj'aluhu asida falamma andajuha wa wada'uha bayna aydihim ja'a miskin فقال المسكين رحمكم الله أطعمونا مما رزقكم الله. فقال علي عليه السلام فأتاه ثلثها. فما لبث أن جاء يتيم فقال اليتيم رحمكم الله أطعمونا مما رزقكم الله. فقام علي عليه السلام فأتاه ثلثها فثلثها الثاني. فما لبث أن جاء الأسير فقال الأسير يرحمكم الله أطعمونا مما رزقكم الله. فقام علي فأعطاه الثلث الباقي فما ذاقوها وما ذاقوها. فأنزل الله فيهم هذه الآية إلى قوله وكان سعيكم مشكورا. Sai Allah ya saukar da wannan aya da take cewa wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sai suka zamanto sun yi wannan aiki, wato na farko miskini ya zo, sannan maraya ya zo, sannan ribataccen yaƙi ya zo, suka fifita shi, suka fifita su a kansu, ya zamanto sun ba su abin da za su ci. Allah ya saukar da wannan. Saboda haka mu duba muhimmancin mutumin da ya azumi kwana 3 yana jin yunwa, saboda tsananin sadaukarwa da fifita duk kaiwa ƙololuwar ɗaukaka ta wannan hali. To wannan al'umma ta mu idan tana so ta kai zuwa ga wannan wato kamala, ta kai zuwa ga ci gaba, ta samu zaman lafiya a aminci, a zaman lafiya da aminci a cikin wato zamantakewar al'umma, da tsaro mai kyau, sannan kuma da ɗaukaka a wajen Ubangiji, yana da muhimmanci matuƙar gaske ta koyi wannan hali. Za mu iya mu jarraba, yana karɓar awo, halaye na gari suna karɓar awo. Saboda haka za mu iya a kullum mutum ya duba rayuwarsa da dare, auna ya gani ya fifita wani a kansa. Ki duba ki gani kin fifita wata a kanki, domin wannan hali ya zamanto wato jini da tsoka a jikinmu ya zamanto ya yi naso ta yadda zai kasance mun samu rayuwa, rayuwar da take mai inganci, rayuwa ta aminci. Babu wani abu da zai kai Aminci da zaman lafiya da ci gaba da wayewa al'umma da ya kai kowane mutum hankoransa ya ga wani ya fi shi, hankoransa ya ga wani ya ci gaba, hankoransa. Idan al'umma ta kasance hankoran mutum ya ga ya fi kowa, hankoransa ma mafi muni ya ga wani ya rushe ko mutane sun rushe, to ba abin da zai haifar a cikin wannan al'umma sai mafi munin al'umma, al'ummar da take mai rushewa gaba ɗaya. Mun dai ga abin da muke ciki, kuma Allah ba zai tausaya mana ba. Duk addu'ar da za mu yi, in dai muna da wannan hali, sai mun tausaya wa kawukanmu, mun tausaya wa juna, Allah zai tausaya mana. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Saboda haka sifar fifita wasu akan mu sifa ce wacce take ita ce mafita a cikin rayuwar kunci da muka samu kanmu da bala'o'in da muke a kanmu. Da wannan muke rufewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.